Menene hukuncin su? Qul lahum, kace da su, fihi ma a cikin su, ai fi ta'adihima, cikin ta'amuli da giya da caca, ismun kabirun, akwai zunubi mai girma, azimun, wato mai girma. Wa fi qira'atin bil musallata, a wata qira'a da ana karanta shi da samabu, ba mu ko a ce ismun kabirun sai a ce ismun kasirun kasir. Don me? Lima yahsulu bi sababihi ma min al muqasama, saboda abin da ke faruwa ta hanyar shan giya ko ta hanyar caca na faɗace faɗace, faɗa da juna, wal mushatama, da zage-zagen juna, wa qawlul fuhsh, da ashariya da sauransu. Wannan shine abin da ke cikin su. Wa manafi'u linnas, amma dai akwai kuma wasu abubuwa da ke amfanar da mutane. Mala ya ce bil lazza, irin dan daɗi da mashayin giya zai ji, wal farah, da dan farin ciki da zai ji in ya sha giya. Wasu sun ce babu farin ciki, babu menene shan giya, ko babu wani lazza, wani daɗin ɗanɗano a giya. Haka dai ake cewa mashayin giya ma wanda suka san giya suna cewa giya ɗaci ne da ita, ba magana daɗi kam, ko burkutu ko na giyan wake ko wane ne wane ne, duka ba wani daɗi aka ce. Wa isabatul mal, to wannan shine kusan yawanci doka ittifaki. Manafi dinan da ake nufi ana nufin isabatul mal, akwai dan samun dukiya. Masu sai da giya suna samun kuɗi, musamman a wancan zamani mutanen Makka yawanci giyan su sukan je Sham, sukan je Syria, Damashq, tunda babban wuri ne can, su tsaro giya su zo nan Makka su ci riba da yawa, suna samun kuɗi. Haka caca, wani zai tashi baya da kokobo amma kuma ya ini yana miloniya, ana haka na faruwa, akwai irin wannan. Shine isabatul mali bila kaddin, samun dukiya ba tare da wata wahalar a zo a gani ba, fil khamri wal maisir. Amma ko ma menene, ko da akwai dan wannan jin daɗi a cikin caca da kuma cikin shan giya, a sani wa ismuhuma, zunubansu ko zunuban da ke cikin su, ai ma yanshau anhuma min al fasad, abin da ke faruwa ta hanyar su na barna, akbaru ai azam, ya fi girma, ya fi dan amfanin da suke samarwa mutum fa min nafsihima. Malam ya ce walamma sami annasu hadha al-hukma, a lokacin da sahabbai ko mutane suka ji wannan hukunci da yanzu Allah ya saukar cewa giya da caca akwai zunubi mai yawa cikin yin su ko da shan su, amma kuma akwai abin da ke amfanar da mutane kaɗan a cikinsu. Da sahabbai suka ji irin wannan, sharibaha qaumun, wasu mutane suka ci gaba da shan giya ba su bari ba. Wamtana akharun, wasu kuma tunda suka ji an ce akwai zunubi mai yawa ko zunubin ta yafi amfanin ta da yawa, sai suka bari. Ila an haramata ayatul ma'ida, wanda suka ci gaba da sha suka ci gaba da sha har dai lokacin da haramcinta na ƙarshe ya zo a suratul ma'ida.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من